Tauraron Kwankwasiya, tauraron Kwankwasiya, tauraron Kwankwasiya. Wannan shiri ne na gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters zai ringa kawo muku a duk sati. A cikin wannan shiri namu za mu ringa tattaunawa da ɗaliban da suka amfana da tallafin ilimi a lokacin gwamnatin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Sunana Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wanda yake ni ne president na Kwankwasiya Scholars Assembly. Kwankwasiya Scholars Assembly su ne waɗanda mai girma jagora lokacinsa ya kai su ƙasashen waje da gida suka yi karatu masu yawan gaske, wanda yake sun kai mutum 6,000.
Da kuma waɗanda suka amfana da tallafin ilimi ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya, wato Kwankwasiya Scholars.
Kwankwasiya, a madadin wayannan jama'a da wayannan ɗalibai da magabatansu da jama'ar Kano, muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka da shugaban ƙasar Najeriya.
Haka kuma za ku ji yadda tallafin ilimin ya yi tasiri a rayuwarsu.
Ina Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ɗauki nauyi na yi foundation a informatics, na yi diploma a informatics, na yi advanced diploma a informatics, sannan ya biya mun kuɗi na tafi International University of East Africa na yi digiri, sannan su kuma makarantar suka bani scholarship na masters, kuma suka ɗauke ni aiki a gurin a lokacin har na gama masters ina aiki tare da su. Ka ga ni nan dai da kake gani ne takarar gwamna a jam'iyyar AAP a jihar Kano.
Rayuwar al'umma da kuma duniya gabaki ɗaya.
Da na ɗauka ɗan gidan shugaban ƙasa da ɗan gidan gwamna shi yake zuwa ƙasar waje, amma yanzu na gano ashe ni ma zan iya zuwa, Zakari ma zai iya zuwa, Honorable Gali ma zai iya zuwa, duk inda ake zuwa za a iya zuwa. Abinda na gane, kaga yanzu saboda Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ni na je umara sau uku, wanda shine sila. Na je Dubai ya kai sau 16. Na je Egypt ya kai sau biyar. Na je Turkey sau ɗaya. Na je China sau ɗaya.
Ku kasance da Kwankwasiya Reporters TV domin samun wannan ƙayataccen shirin. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu ta sadarwa na zamani, wato YouTube, Instagram, Facebook da kuma Twitter. Ku kasance da Kwankwasiya Reporters TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Kwankwasiya Reporters, muryar talaka.